وحيا وهدى.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
باب اتقوا النار ولو بشق تمرة.
Wannan babi kenan da yake bayani ku kare kanku daga wutar jahannama ko da da sadaka da tsagin dabino ne.
والقليل من الصدقة.
Da kuma bayanin falalar yin sadaka da abu kaɗan.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshen ta.
وإلى قوله.
Kuma ya zuwa faɗinsa.
من كل الثمرات. حدثنا عبيد الله بن سعيد حدثنا أبو النعمان الحكم بن عبد الله البصري حدثنا شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن أبي مسعود رضي الله عنه قال:
An rawaito daga bin Mas'ud, Abi Mas'udin, Allah ya dagare shi, ya ce:
لما نزلت آية الصدقة
Yayin da ayar sadaka ta sauka,
كنا نحامل.
Mun kasance muna yin dako.
فجاء رجل فتصدق بشيء كثير.
Sai wani mutum ya zo ya yi sadaka da wani abu mai yawa.
فقالوا مراء.
An ce Sayyidina Abdurrahman bin Auf ne, Allah ya dagare shi, da Ubangiji maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da umarni da yin sadaka, sai ya raba dukiyarsa biyu, ya yi sadaka da rabi. An ce ta kai a dirhami 4,000. Wani kuma ya yi sadaka da kayan abinci buhu 100. To sai suke cewa wannan ayayi ne dariya, abin da ya bari ya yi yawa.
وجاء رجل فتصدق بصاع.
Wani kuma mutum ya zo ya yi sadaka da gwargwadon kwano ɗaya.
فقالوا إن الله لغني عن صاع هذا.
Sai munafukai suka ce ai Allah mawadaci ne da wannan da ya sadaka da gwargwadon awon kwano, me Allah zai yi da gwargwadon kwanon awo?
فنزلت الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshen ta.
حدثنا سعيد بن يحيى حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمرنا بالصدقة
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya umarce mu da yin sadaka,
انطلق أحدنا إلى السوق.
Sai ɗayan mu ya tafi zuwa kasuwa.
فيحامل.
Sai ya yi dako.
فيصيب المدة.
Sai a cikin abin da za a biya shi ladan wannan dakon da i, sai a bashi muddanabi ɗaya.
وإن لبعضهم اليوم ل100,000.
Wallahi hakika ɗayansu a yau da yake maganar ya ce ya mallaki dinari 100,000, yana nufin kansa, tunda ya fara yayi a bashi kaɗan, yayi a bashi kaɗan, ina samun ci gaba, ina samun ci gaba. To yau kuma gashi albarkacin tawalu'u da ibe raina sana'a ba, ya ce a yanzu da yake magana ya mallaki dinari 100,000. Ita sana'a ba a raina ta, kuma yawanci don ka ɗauko tarihin waɗanda suke hanshaƙan masu kuɗi musamman a garin nan, za ka ga sun fara ne daga ƙasa. To amma a yau matasa sai su ce ai yanzu yanzu suke su yi kuɗi su samu kuɗi. To saboda haka sai ya zama kasuwannin namu duk baƙi ne waɗanda suke zuwa suke yin dako a da, yan sun zama waɗansu sun mamallaki manya-manyan kantina cikin kasuwannin namu.
Saboda ba su raina sana'a. Ita sana'a sirri ce, kuma Allah ne yake sa albarka a cikinta. Dan sai ka ga mutum ya tallafe ɗan faranti yana tallan goro, da za ka yi hira da shi sai ka ji ya ce da shi yake riƙe iyalinsa, ya sai fili, ya gina gida, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma sai a bari ko kuma samari mu sai su shantake su yi ta zaman kashe wando a unguwanni, ta kuma a faɗa abin da ba a so na aikata munanan laifuka.
حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الله بن معقل قال سمعت عدي بن حاتم رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
اتقوا النار ولو بشق تمرة.
ku kare kanku daga wutar jahannama ko da da sadaka da tsagin dabino ne.
حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله أخبرنا معمر عن الزهري قال حدثني عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت:
An ruwaito daga Nana Aisha, Allah ya dagare ta, tace
دخلت امرأة معها ابنتان لها.
Wata mace ta shigo tare da waɗansu ‘ya'ya nata guda biyu tana yin bara.
تسأل. ولم تجد عندي شيئا غير تمرة.
Nana Aisha ta ce ba ta sami komai a gurina wanda za ba ta sadaka ba sai ƙwayar dabino.
فأعطيتها إياها.
Sai na ba ta sadaka wannan ƙwayar dabino.
فقسمتها بين ابنتيها.
Sai ta raba wannan dabino a tsakanin ‘ya'yan nata guda biyu.
ولم تأكل منها.
Ba ta ci komai daga cikin wannan dabinon ba.
ثم قامت فخرجت.
Sannan ta tashi ta fita.
فدخل النبي صلى الله عليه وسلم علينا.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo mana.
فأخبرته.
Sai na ba shi labari da abin da ya faru da zuwan ita wannan mace da ta zo ta yi bara.
فقال: من ابتلي من هذه البنات بشيء
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da ita, duk wanda Allah ya jarrabe shi da waɗannan ƙananan ‘ya'ya mata guda biyu,
كن له سترا من النار.
to sun kasance kariya ce a gare shi daga wuta. Ina nuna cewa kada ta rena abin da ta bayar ɗin. Wannan abin da ta bayar, to kowane ne in dai da kyakkyawan niyya Allah ya karɓa, zai zama kariya ce tsakaninsa da shiga cikin wutar jahannama. Saboda haka kada mutum ya raina abin da zai sadaka da shi, kada ya ga kankantarsa. Mai yiwa shi Allah zai karɓa ma a cikin duk ayyukan da ya yi.
باب من أي الصدقة أفضل.
Wannan babu kenan da yake bayanin wacce sadaka ce ta fi fifiko.
وصدقة الشحيح.
Da kuma bayanin falalar sadakar wanda yake a cikin kuncin rayuwa kuma gashi lafiyarsa kalau.
لقوله تعالى:
Saboda faɗinsa madaukakin sarki,
وأنفقوا مما رزقكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshenta.
وقوله:
Da kuma faɗinsa,
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshenta.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا عبد الواحد حدثنا عمارة بن القعقاع حدثنا أبو زرعة حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال:
Aroto daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, ya ce,
جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
قال: يا رسول الله،
Sai ya ce, ya ma'aikin Allah,
أي الصدقة أعظم أجرا؟
wacce ta zaka ce ta fi girman lada?
قال: أن تصدق وأنت صحيح شريح.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ka yi sadaka kana lafiyayye kuma kana cikin kuncin rayuwa wanda kai ma buƙata kake cikinta.
تخشى الفقر.
A lokacin da kake tsoron talauci, kuma kake burin ka samu wadata.
وتأمل الغنى. ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم.
Kada ka saurara ka ƙi yin sadaka har sai lokacin da ranka ya zo fita, ya zo wuya ana zare ran.
قلت لفلان كذا ولفلان كذا.
Sannan sai ka dinga yin wasiya Kana cewa abu kaza na wane ne, a ba wane abu kaza.
وقد كان لفلان.
Kuma ka ce abu kaza na wane ne, a bashi. So ake kana lafiya kalau lokacin da kake ta gwagwarmaya tara abun, kuma kana da buƙatar ka samu wadatar, kuma kana ba buƙaci, da wannan lokacin ake da buƙatar kai ta yin sadaka gwargwadon bakin ikonka.
نعم. باب حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن فراس عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قلنا للنبي صلى الله عليه وسلم.
Hakika sashin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama:
أينا أسرع بك لحوقا؟
Wace ce a cikinmu za ta riga mu riskuwa da kai?
قال: أطولكن يدا.
Suna nufin idan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, to a cikin ummahatul mu'minina wace ce za ta fara riskuwa da shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce da su, wadda ta fi ku tsawon hannu.
فأخذوا قصبة يقرؤونها.
Sai suka samo kara suka dinga auna wato hannayen nasu da ita, suna zaton watakila ko tsawon na zahiri ake nufi. Shi kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina nufin yawan kyauta.
وكانت سودة أطولهن يدا.
Nana Saudatu ta kasance ta fi su yawan kyauta.
فعلمنا بعد أن ما كانت طول يدها الصدقة.
Daga nan ne sai muka gane cewa ashe tsawon hannun data da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake nufi shine yawan sadaka da take yi.
وكانت أسرعنا لحوقا به.
Nana Saudatu ita ce ta zama ta riga riskuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكانت تحب الصدقة.
Ta kasance tana son yin sadaka.
باب صدقة العلانية.
Baban bayanin falalayin sadaka da take a bayyane.
وقوله عز وجل:
Da kuma bayanin faɗansa mai girma da ɗaukaka.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية إلى قوله: ولا هم يحزنون.
Ga izuwa faɗinsa.
باب صدقة السر.
Wannan babu kenan da yake bayanin falalar sadaka da aka yi ta a ɓoye.
وقال أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم:
Abu Huraira ya faɗa, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ورجل تصدق بصدقة.
Da kuma mutumin da ya yi sadaka da wata sadaka.
فأخفاها.
Ya ɓoye sadakar da ya bayar.
حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه.
Hagun ɗinsa ba ta san abin da damansa ta aikata na bayar da wannan sadaka ba saboda ƙoƙari akan ɓoyewar.
وقوله:
Da kuma bayanin faɗin Allah Maɗaukakin sarki.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshenta.
باب إذا تصدق على غنى وهو لا يعلم.
Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin idan mutum ya ba da sadaka, ya zama wanda ya ba sadakar kuma mawadaci ne, ba mabukaci ba, alhali shi bai sani ba.
نعم. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wani mutum ya ce,
قال رجل: لأتصدقن بصدقة.
Wallahi lallai zan yi sadaka da wata muhimmiyar sadaka.
فخرج بصدقته فوضعها في يد سارق.
Sai ya fita da sadaka tasa, da ya tashi sai ya ba da wannan sadakar a hannun ɓarawo.
فأصبحوا يتحدثون: تصدق على سارق.
Sai mutane suka wayi gari suna ta zantarwa cewa wane ya ba wa ɓarawo sadaka.
وقال: اللهم لك الحمد.
Sai ce, Ubangiji, na gode maka da Allah kasa na baiwa ɓarawon sadaka.
لأتصدقن بصدقة.
Ya ce kuma, ya Ubangiji, na himmatu, na niyya zan sake yin wata sadaka muhimmiya.
فخرج بصدقته.
Sai ya fita da sadakar tasa.
ووضعها في زانية.
Da ya tashi bayarwa sai ya bayar a hannun mazinaciya karuwa.
فأصبحوا يتحدثون تصدق الليلة على زانية.
Sai mutane suka wayi gari suke cewa daren jiya an ba wata karuwa sadaka.
فقال اللهم لك الحمد على زانية.
Ya ce Ubangiji na gode maka da ka kaddara na bayar da wannan sadakar ga mazinaciya karuwa.
لأتصدقن بصدقة.
Kuma ya sake rantsuwa ya ce wallahi zan yi sadaka da muhimmiyar sadaka.
فخرج بصدقته.
Sai ya fita da sadakar tasa.
فوضعها في يد غني.
Sai ya sanya wannan sadakar tasa a hannun kuma mawadaci.
فأصبحوا يتحدثون تصدق على غني.
Sai mutane suka wayi gari suna zantarwa cewa an ba wani attajiri mawadaci sadaka.
وقال اللهم لك الحمد على سارق وعلى زانية وعلى غني.
Sai ya ce ya Ubangiji, godiya ta tabbata gare ka da ka kaddara ni na baiwa ɓarawo sadaka, na baiwa mazinaciya sadaka, kuma na baiwa mawadaci sadaka.
فأتي فقيل له.
Sai aka zo aka yi masa bayani, aka aiko masa mala'ika ya zo masa a sifar mutane don a yi masa bayanin waɗannan sadakokin da ya yi.
أما صدقتك على سارق.
Amma sadakar da ka baiwa ɓarawo,
فلعله أن يستعف عن سرقته.
ana sa ran daman babu ce ta sa shi yin sata, to wannan abin da ka bashi ya zame masa jari, ya tuba, ba zai sake komawa zuwa satar ba.
وأما الزانية.
Amma ita kuma wannan mazinaciya,
فلعلها أن تستعف عن زناها.
an yi haka ne ana sa ran daman ita ma buƙata ce ta kaita, amma wannan sadakar da ka bata shikenan za ta kame kanta, ba za ta sake komawa ta fada cikin wannan mummunan aikin ba.
وأما الغني فلعله يعتبر فينفق مما آتاه الله.
Amma mawadaci an yi haka ne don ka bashi ka zama malaminsa, cewa dukiya ba tara ta ake yi ba, idan aka samu yin alheri ake yi da ita a baya a yi sadaka, to sai ya koya daga gare ka, sai ya zama shi ma yana yin alherin, yana yin sadaka.
باب إذا تصدق على ابنه وهو لا يشكر.
Wannan babu kenan da yake bayanin hukuncin idan mutum ya bayar da sadaka ga ɗansa alhali bai san ɗan nasa ba ne.
حدثنا محمد بن يوسف حدثنا إسرائيل حدثنا أبو الجويرية أن معن بن يزيد رضي الله عنه حدثه قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وأبي وجدي.
Mani bin Yazid Allah ya dagare shi ya ce, na yi baya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ni da mahaifina da kakana.
وخطب علي فأنكحني.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema mun aure da kuma aka bani auren, kuma shine yayi mun auren.
وخاصمت إليه.
Na kai ƙara izuwa gare shi.
وكان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها.
Mahaifina Yazid ya fita da waɗansu zinarai don ya bayar da su sadaka.
ووضعها عند رجل في المسجد.
Sai ya bayar da wannan dukiya a hannun wani mutum a cikin masallaci.
فجئت فأخذتها.
Sai ya ce gashi nan, duk wanda ya zama bukaci ka bashi. Shi kuma sai ga ɗan nasa sai ya zo, da ya zo sai ya zama wannan mutumin sai ya bayar da wannan sadakar ga ɗan shi wannan mutumin da ya bayar, ya ce duk wanda mabukaci ya zo a bashi sadaka.
فأتيته بها.
Sai na zo wa mahaifan nawa da wannan sadakar.
فقال: والله ما إياك أردت.
Ya ce wannan sadakar da ka fita da ita ka bayar a masallaci a bayar, to ni na je masallacin kuma wanda ka ba ɗin ni kuma ya bani, ni kuma gashi na zo in gaya maka cewa ga abin da ka bayar sadaka ne kuma Allah ya bani. Sai mayafin nasa ya ce wallahi ba kai ne niyyar a bawa ba. To shi ne ya nufin zai ƙwace, shi kuma ya ce bai yadda ya ƙwace ba. Shi ne dalilin da ya sa ya je ya kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فآسمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai na kai ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقال: لك ما يا يزيد.
Kai Yazid, abin da kake buƙata ai Allah ya baka lada ka sami yadda Allah. To wannan niyyar da kai Allah ya baka.
ولك ما أخذت يا معن.
Kai kuma Ma'anu da ka karɓa shikenan ya zama naka.
نعم.
To wannan malamai suna kafa hujja da cewa bayar da zakka idan ya zama ɗa mabuƙaci ne kuma nauyin ɗan ya sauka daga kanka, ka yaye shi, shi ike kula da kansa, shi ke wa kansa komai, to ya halatta idan ka tashi bayar da zakka ka bashi, saboda ya fi kowa kusanci da kai kuma ina cikin buƙata. To haka shi ma mahaifi, aka ce idan ya zama mahaifi shi ma ina cikin buƙata kuma ya zama ba kai ne kake ɗauke da nauyinsa ba gaba ɗaya, cinsa, shansa, suturarsa, duka wani nauyin nasa ba kai ba ne, shi ike gwargwadon gwagwarmayarsa bakin iko. To shi ma aka ce ya halatta idan ka tashi bayar da zakka shi ma ka bashi. To haka su ma ‘yan uwa, duk wanda yake nauyinsa wajibcin haƙƙinsa ba a kanka yake ba, to shi na daga cikin idan ka bashi ya fi ma ka samu lada fiye da ka baya wani na nesa.
نعم. باب الصدقة باليمين.
Wannan babu kenan da yake bayanin falalin sadaka da hannun dama.
حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
سبعة يظلهم الله تعالى في ظله يوم لا ظل إلا ظله.
Mutane bakwai Allah Maɗaukakin sarki zai inuwance su a inuwar da ya tanada ranar alkiyama, a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar da Ubangiji Maɗaukakin sarki ya tanaje ta da manya-manyan bayansa.
إمام عدل.
Na farko shine shugaba adali.
وشاب نشأ في عبادة الله.
Sannan kuma saurayi wanda ya taso a cikin bauta Allah.
ورجل قلبه معلق في المساجد.
Da kuma mutumin da yake zuciyarsa tana rataye a masallatai, duk inda ya fuskanta masallacin ne a ransa, ina za ka masallaci, daga ina kake masallaci, in an jima ina za ka je masallaci.
ورجلان تحابا في الله.
Da kuma mutum biyu waɗanda suka yi soyayya saboda Allah.
اجتمعا عليه وتفرقا عليه.
Sun haɗu saboda Allah kuma a nan suka rabu saboda Allah. Akwai yanzu kamar misali wannan makarantar, wani ba a haɗuwa daga shekara sai shekara, a nan aka haɗu, aka haɗa zumunci, a haɗa ƙauna da soyayya, musamman ma makarantarmu ta gidan mai martaba Sarkin Kano, wannan ta fi haɗa zumunta. Za ka ga gashi dai daga shekara sai shekara ake yi, kuma ba inda za a haɗu. Idan aka sauka to sai ka nema mutum ka rasa, ba za ka sake ganinsa ba. Amma aka ce shekara ta zagayo, to a nan ake ta haɗuwa, a nan ake ta haɗuwa. In kuma aka rabu ɗin, aka rabu ɗin, a nan za a rabu. To waɗannan su ma suna daga cikin waɗanda Allah yake inuwance su a cikin wannan inuwa. Haka wajen zikiri, wani daga sati ɗin nan sai sati.
ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال.
Da kuma mutumin da wata mace wacce take da ɗaukakar daraja da kuma dukiya, duk ta haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ta neme shi.
فقال إني أخاف الله.
Ya ce, haƙiƙa ni ina tsoron Allah.
ورجل تصدق بصدقة فأخفاها.
Da kuma mutumin da baya da wata sadaka da sadaka
فأخفاها.
Ya ɓoye ta.
حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه.
Har hagun ɗinsa ba ta san abin da damansa ta bayar ba.
ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه.
Da kuma mutumin da ya ambaci Allah a cikin zuciyarsa ya zama idan dinansa ta zubar da hawaye saboda tsoron Allah ko kuma saboda shauƙi zuwa Ubangiji maɗaukakin sarki.
حدثنا علي بن الجعد أخبرنا شعبة قال أخبرني معبد بن خالد قال سمعت حارثة بن وهب الخزاعي رضي الله عنه يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku yi sadaka,
تصدقوا فسيأتي عليكم زمان
da sannu wani zamani zai zo a gare ku
يمشي الرجل بصدقته
wanda mutum zai tafi da sadaka ta sa,
ويقول الرجل لو جئت بها بالأمس لقبلتها منك.
sai mutumin da aka ba shi wannan sadaka ya ce da jiya ka zo da ita, to da na karɓi wannan sadakar da ka gare ka.
أما اليوم فلا حاجة لي فيها.
Amma a yau ba da buƙata da a cikinta.
باب من أمر خادمه بالصدقة.
Babin bayanin falalar wanda ya umarci mai masa hidima da bayar da sadaka,
ولم يناول بنفسه.
amma ba shi ne ya bayar da sadaka da kansa ba.
وقال أبو موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Musa al-Ashari ya faɗa rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
هو أحد المتصدقين.
Shi ma ɗayan masu sadakan ne wanda aka aika ɗin ya bayar da sadakar daidai yake da wanda ya bayar da sadakar.
حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت:
An rawaito daga Nana Aisha, Allah ya dagare ta tace,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها
idan mace ta ciyar da abinci daga abincin gidanta, amma ba tana mai barna da ta'adi ba,
غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت.
tana da ladan abin da ta bayar sadaka ta ciyar.
ولزوجها أجره بما كسب.
Shi kuma mijin ina da ladan zuwa da i ya nemo ya kawo.
وللعامل مثل ذلك.
Shi ma mai hidima a cikin gidan a aike shi ya je ya kai, shi ma ina da irin wannan ladan.
لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا.
Shashinsu ba zai rage ladan shashi na komai ba. Duka wannan Allah yana mana gata ne saboda shugaban namu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk motsin da kai sai a ce an baka lada, duk motsin da kai sai a ce an baka lada, saboda ka tashi ranar tashin alkiyama ka tashi tinjintu ne, ka tashi maloniya a gaban Ubangiji. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah ya sa mu yamu a ciki.
باب لا صدقة إلا عن ظهر غنى.
Wannan babi kenan da yake bayanin ba a bayar da sadaka sai akan doron wadata, sai kana da shi, kana da wadata sannan za ka bayar. Kada ka bayar da sadaka, ka bayar kuma ka je ka tafi kuma kana cewa a taimaka maka.
ومن تصدق وهو محتاج أو عالم محتاج.
Duk kuma wanda yi sadaka alhali ina da buƙatar wannan abin da ya sadaka da shi, ko kuma iyalinsa suna da buƙatar wannan abin sadakar tasa, ko kuma ya yi sadaka alhali mutane suna bin sa bashi,
أو عليه دين. فالدين أحق أن يقضى من الصدقة.
to bashi ya biya shi ya fi cancanta da ya je ya bayar da sadaka. Ka je ka sauke nauyin da yake a kanka, wanda in ma ka mutu sai an biya, in ma ba a biya ba in ka je gaban Allah sai an biya. To wannan ya kamata ka fara saukewa sannan ka je ka bayar da sadaka.
نعم. والإتك والهبة.
Ko kuma mutumin da ya yanta bawa alhali mabukaci ne, kuma ya bayar da wata kyauta alhali shi mabukaci ne,
وهو رد عليه.
sai a kwato, sai a ɓata kyautar idan aka gano ana bin sa bashi, ko kuma wanda yake bin sa bashi aka je aka tsoganta masa cewa wane gashi can yana kyauta ko kuma ya ba da kyauta abu kaza, alhali zai iya biyan ka bashi da shi, sai ya je ya kai ƙara gaban alƙali cewa ana bin ka bashi, kuma abin da Ya ba kyauta ɗin nan zai biya bashinka. Idan aka ji alƙali ya kira wanda ya kyautar da wanda aka baiwa kyautar, sai alƙali ya ɓata wannan kyautar, ya zo ya biya wanda ake bin bashi, a biya shi bashinsa.
نعم. ليس له أن يتلف أموال الناس.
Bai kamata gare shi ya halakar da dukiyoyin mutane ba.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أخذ أموال الناس
duk wanda ya karɓi dukiyoyin mutane da niyyar halakar da ita, to sai Allah ya halakar da shi, ba zai tara komai ba, sai ya zauna cikin talauci.
يريد إتلافها أتلفه الله. إلا أن يكون معروفا بالصبر.
Sai idan ya kasance abin sani da haƙuri da dauriya da juriya, wannan abin ba zai girgiza shi ba.
ويؤثر على نفسه.
An san shi ina fifita buƙatar mutane akan buƙatar kansa.
ولو كان به خصاصة.
Ko da yana da buƙata, to wannan wani matsayi ne wanda za a faɗi irin masu matsayin yanzu.
كفعل أبي بكر حين تصدق بماله.
Kaman aikin sayyidina Abubakar lokacin da ya sadaka daga baki ɗan dukiyarsa ya kawo wa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shugaba ya ce da shi, to me ka bar wa iyalinka? Sai ce na ba masa Allah da kai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya karɓa, saboda ya san imanin sayyidina Abubakar ba zai girgizu ba.
وكذلك آثر الأنصار المهاجرين.
Haka nan kuma sahabbai yan asalin Madina suka fifita buƙatar ‘yan uwansu muhajirai akan buƙatar kansu.
ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن إضاعة المال.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hani gabanin tozarta dukiya.
وليس له أن يضيع أموال الناس بقلة الصدقة.
Bai kamata ya tozarta dukiyar mutane dan kawai zai bayar da sadaka ba.
وقال كعب رضي الله عنه.
Kafin na malikin Allah ya dagare shi ya ce,
قلت يا رسول الله.
na ce ya ma'aikin Allah,
إن من توبتي أن أنخلع من مالي صدقة إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم.
ina daga cikin godiyar da Allah ya karɓi tubana da zan yi na naƙura da dukiyata na bayar da ita sadaka zuwa Allah da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam.
قال أمسك عليك بعض مالك.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, riƙe sashin dukiyar taka.
فهو خير لك.
Shi ne ya fi alheri gare ka, saboda bai hau irin wancan matakin irin na sai na Abubakar Siddiq Allah ya da gare shi ba.
قلت فإني أمسك سهمي الذي بخيبر.
Sai na ce ai zan riƙe rabona wanda aka bani na rabon ganima da aka yi a rabon Haibara.
حدثنا عبدان وأخبرنا عبد الله عن يونس عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى.
mafificiyar sadaka ita ce wadda aka yi ta akan doron wadata.
وابدأ بمن تعول.
Kuma idan za ka bayar da sadakar, ka fara baiwa iyalanka waɗanda suke a ƙarƙashinka.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا هشام عن أبيه عن حكيم بن حزام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
اليد العليا خير من اليد السفلى.
hannu maɗaukakiya ita ce mafificiya akan hannun da take a ƙasa, wato hannun da take bayarwa ita ce maɗaukakiya, saboda galiban idan za ka bayar da abu, to duk mai bayarwa za ga hannunsa shine a sama, mai karɓa kuma ɗin shine hannunsa a ƙasa. To saboda haka ne a nan malamai suka gano cewa yana daga cikin ladabi da za ka yi idan za ka miƙa magabata wani abu za ka ba su, to ya zama hannun naka kai a ƙasa sai ka shimfiɗa shi, su kuma magabatan sai ya zama idan za su ɗauka sai ya zama sun sa hannunsu a sama, ya zama sun saka sun ɗauka.
Saboda yin ladabi ga magabata.
نعم، وابدأ بمن تعول.
Kuma idan za ka bayar da sadakar, ka fara baiwa iyalanka, har kuma tun daga kan ma yaran gidanka ko yaran kantinka waɗanda suke gwagwarmaya wajen tara maka dukiya. To an fi so ka dinga jiƙa su inda ba yansu ba zai tsinke akan dukiyar da suke tara maka ba. Amma suna tara maka dukiya, kana aikensu, ku kaiwa ni dubu kaza, ku kaiwa ni 100,000 kaza, su kuma ka ƙi ba su, ka gamsu da cewa aiki suke a ƙarƙashinsa kuma kana biyan su. Eh, haka ne, kana biyan su, wannan haƙƙi ne na yarjejeniya da kuka yi na ladan aiki. Amma wannan alheri ne na musamman na sadaka. Wannan sadaka da kyauta daban, wancan biyan haƙƙinsu daban. Ya zama idan kai kana da lada biyu, wancan kana ba su haƙƙinsu suna ƙarƙashinka na aiki da suke maka, wannan kuma wata sadaka ce ko kuma wata kyauta ce da kake bayarwa.
وخير الصدقة عن ظهر غنى.
Mafifiyar sadaka ita ce wadda aka yi ta kan doron wadata.
ومن يستعفف يعفه الله.
Duk wanda ya nemi ya kame kansa gabarin roƙe-roƙe, to Allah zai taimaka masa, ya kore masa, ya kame kan nasa.
ومن يستغن يغنه الله.
Kuma duk wanda ya roƙi Allah ya wadata shi, to Allah sai ya wadata shi. Komai koyo ake yi. In zuciya ta angiza ka, je ka ka roƙi wani, gashi kana cikin buƙata, kuma wani ina cikin wadata, ina kaza, ina baiwa wani kaza, ina baiwa wani kaza, kai ma je ka, sai ka ƙi, ka ce a'a, roƙi Allah shine ya bashi, kai ma sai ya baka. A hankali a hankali sai kaga Allah yana wadata ka, har ma abin ya gani ya zama maka jiki, kana zaune sai kaga Allah ya kawo maka ta inda baka zata ba.
نعم. وعن وهيب قال أخبرنا هشام عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه بهذا. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم.
Na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
وحدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو على المنبر.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a halin yana kan mumbari.
وذكر الصدقة.
Ya ambaci falalar sadaka da kuma falalar kamun kai
والتعفف. والمسألة.
Da kuma shu'umancin roƙo.
اليد العليا خير من اليد السفلى.
Hannu maɗaukakiya ita ce mai bayarwa, ta fi hannun da take ƙasa mai karɓa.
واليد العليا هي المنفقة.
Hannu maɗaukakiya ita ce mai bayarwa.
والسفلى هي السائلة.
Hannun da kuma take a ƙasa ita ce mai roƙon.
باب المنان بما آتاه.
Wannan babe kenan da ike bayanin hukuncin mai ƙwarƙwara da abin da ya bayar, wato shine gori. Mutum ya yi alheri kuma ya dinga yin gori, ai ni ne masa kaza, da can gayan da yake, ba mu ne muka yi masa kaza ba.
لقوله.
Saboda faɗinsa.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعوا ما أنفقوا منا ولا أذى، الآية.
Karanta wannan aya ƙarshenta.
باب من أحب تعجيل الصدقة من يومها.
Babin bayanin falalar wanda ya so gaggauta yin sadaka a wannan rana tasa.
حدثنا أبو عاصم عن عمر بن سعيد عن ابن أبي مليكة أن عقبة بن الحارث رضي الله عنه حدثه قال: صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم العصر.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana limacin sallar la'asar.
فأسرع.
Da ya da sallah sai ya gaggawa ya shiga gida.
ثم دخل البيت فلم يلبث أن خرج.
Sannan ya shiga gida, bai daɗe a cikin gidan ba sai ya fito.
وقلت: أو قيل له.
Sai na ce, ko kuma aka ce da shi.
فقال: كنت خلفت في البيت تبرا من الصدقة.
Wato aka yi masa magana cewa an ga An shiga cikin gida cikin gaggawa, wani abu ne ya faru, sai ya ce ai ya tuna wani ɗanyen zinari ne da ya bari a cikin gida wanda yake an kawo shi zakka.
فكرهت أن أبيته فقسمته.
Sai na kyamami ya kwana a cikin gidana, saboda haka na je ne maza maza na raba shi.
باب التحريض على الصدقة والشفاعة فيها.
Babun bayanin falala kwaɗaitarwa akan yin sadaka da kuma taimakawa akan ayi sadakar.
حدثنا مسلم حدثنا شعبة حدثنا أبي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم عيد.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita masallacin Idi ranar sallar Idi.
فصلى ركعتين.
Sai ya salla raka'a biyu.
لم يصلي قبل ولا بعد.
Bai sallan nafila ba gabanin sallar Idin, kuma bai sallan nafila ba bayan an idar da sallar Idin.
ثم مال على النساء.
Sannan bayan ya yi huɗuba ya karkata zuwa wajen mata.
ومعه بلال.
Tare da shi akwai Bilalu.
فوعظهن.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mata wa'azi.
وأمرهن أن يتصدقن.
Kuma ya umarce su da su yi sadaka.
فجعلت المرأة تلقي القلب والخرص.
Sai wannan mace ta ciro kwandagenta, wata kuma ta ciro abin wuyarta ta jefa a cikin mayafin Sayyidina Bilal. Shi kwandage shine wato shi waroro a hannu yake, shi kuma kwandage warware ne amma na kafa, kuma yana da kauri sosai.
نعم.
Za yawanci kaman a nan mutanen matan Borno da suna saka shi na azurfa. To idan akwai wadata kaman matayen sarakunansu, har na zinare suna sawa. Shi ne kwandage.
نعم.
Wannan ta ciro kwandagenta ta saka, wannan kuma ta ciro abun wuyarta ta saka.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا عبد الواحد حدثنا أبو بريدة بن عبد الله بن أبي بردة حدثنا أبو بريدة بن أبي موسى عن أبي رضي الله عنه قال:
An rawaito daga Abi Musa al-Ashari, Allah ya ja gare shi, ya ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاءه السائل.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan mai bara ya zo masa,
أو طلبت إليه حاجة،
ko kuma aka nemi wata buƙata a gurinsa,
قال اشفعوا تؤجروا.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabansa, ku taimaka, sai Allah ya ba ku lada.
ويقضي الله على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم ما شاء.
Kuma Allah ne yake hukunta wannan magana akan harshen annabinsa abin da ya so ya faɗa.
حدثنا صدقة بن الفضل أخبرنا عبدة عن هشام عن فاطمة عن أسماء رضي الله عنها قالت:
An rawaito daga Nana Asma, Allah ya ja gare ta, ta ce:
قال للنبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni:
لا توتي فيوكى عليك.
Kada ki tsoke bakin jakarki kikin kyauta da alheri, sai ya zama ke ma Allah ya zama ya kuntata miki, ya riƙe alherinsa a gare ki. Gwargwadon irin alherin da za ka yi, gwargwadon sakin karamcin da Allah zai maka.
حدثنا عثمان بن أبي شيبة عن عبدة وقال: لا توصي فيوصي الله عليك.
Kuma a wannan ruwayar, kada ki kirge abin da za ki bayar, to shi ma abin da Allah zai baki sai zai maki irin wannan sakayya. Kawai idan ka bayar da abu, ya zama ka bayar ya fita da karanka, tun ka bayar da shi ne saboda Allah. Kada ka ce da wani ya zo na bashi kaza, na baya wani abu kaza, na yi abu kaza, kuma wannan abin ya tsaya maka a ranka. To idan kai haka, ka rage wa kanka lada, kuma ilasi sai ya fita daga cikin zuciya. Har ana so ma wani lokacin wani ma ya zo, kuma mutane sukan zo, ai an mance, ai da ka taɓa min kaza, kai ne kai min kaza, kai min kaza, kai ka mance ma kai wannan abu. To an fi son haka, wannan ya nuna cewa Allah ya karɓa kenan. Amma idan kana kirgewa, kana kiyayewa, kana kiyayewa, to zai azami Tun ihlasin yana sai a zama ma babu ihlasi, sai kuma riya ta shiga ciki.
نعم. باب الصدقة فيما استطاع.
Wannan babu kenan da yake bani ana yin sadaka ne da abin da ya sa a madadin da mutum ya sami iko.
حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج حا وحدثني محمد بن عبد الرحيم عن حجاج بن محمد عن ابن جريج قال أخبرني ابن أبي مليكة عن عباد بن عبد الله بن الزبير أخبره عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أنها جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Hakika na Asma'u ya sai na Abubakar, Allah ya dagare su, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
فقال: لا توعي فيؤتي الله عليك.
Sai ya ce da ita, kada ki kiyaye, ki dinga kiyaye abin da Allah, abin da kika bayar. To idan kika yi haka, sai ya zama Allah ya kwashe miki albarkar abin da kika bayar din. Din da shi dama Allah shi ya san komai, ya kidike shi, ya kiyaye. An faɗa ka ne don wannan kalmar ta dace da wannan. Ai shine abin da Nana Aisha, Allah ya dagare ta, ta yi bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana da wani gari ko sha'iri ne, idan ta buƙaci abinci akan ko taga ne ko alkoki ne, akan wani alkoki, duk sanda ta buƙaci abinci kawai sai ta je ta ɗebo, sai ta gyara, sai ta dafa. Lokaci ya tsawaita a gare ta, sai ta ce, kai, wannan abu ɗiba ake ta yi, ana ta ɗiba, ya ƙi ƙarewa, bara dai in gani wai kwano nawa ne. Sai ta ƙirga, ta auna shi. To da ta auna shi, ta yi masa adadi. Saboda haka tunda ta yi masa adadi, sai Allah ya ɗauke albarka abun, ya zama inda ta auna shi ɗin da ta cinye kuma bata sake ganin waninsa ba. To shi yasa ba a so mutum ya dinga bibiyar alheran da yake yi, yana kikkiyayewa, yana kula da shi.
ارضعي ما استطعت.
Ki ta yin yayyafin alheri gwargwadon yadda kika sami iko.
الحمد لله. أمانا من الهوى.